Zan so in yi wani tsokaci akan wani kilif da ƙila wasu daga cikin ku sun ji. Da haka zan kunna shi sai a ji, sannan kuma daga baya bayanai za su biyo baya insha Allah.
Eh, kana lafiya?
Lafiya kalau, lafiya kalau.
Lafiya lau.
Ya iyali kuma?
To, sannu sannu.
Ya gode.
An gode Allah.
Eh, ina fata da ni da Sheikh wato Muhammad Dangungu ke magana.
Eh, ni ne, ni ne.
Ta Sheikh, wato akwai wani abin da yake ya shige muna duhu ne, suna na Fuad da ke kira yi muka tambaya su a muna bayani, Sheikh.
To, magana mene ne?
Game da addini ne.
To, ya ce me?
Eh, wato Sheikh, da wanda ake yi na Qur'ani zalla muke so mu yi tambaya, shi za ya cire muna rakawoyin sallah kamar azafar ko asar cikin Qur'ani?
To, kalmar ma azhar ɗin Qur'ani ne kawo.
Na kalmar ma Na'am.
Suratul Nur. Da harafin azhar ɗin da ka faɗa. La'asar ɗin ma Qur'ani ne kawo da asar.
Magrib fa?
A to, kalmar ɗin ma shi ma Qur'ani ne kawo. Amma a cikin suratul Sad ne ko aka same shi.
Kafin rakawoyin sallah ma azafar gaban raka huɗu ina shi?
Ai, kalmar ma da kake faɗa, Qur'ani.
Na'am, Sheikh.
Kalmar raka wajen ma ba Hausa ba ce, Larabci ne.
Na'am.
Abin da ya ɗaura wa mutane kai akan abin da ake aiki da shi an aje shi shekara da shekaru.
Na'am. Kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ga shi kuma Sheikh, kamar shi kenan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi rakoyi kenan, shi ma a safa datar gudu gudu yayi.
Ko Ba shi ma ba, Annabi Isa ma ya yi, Annabi Musa ma ya yi. Qur'ani da ya faɗa.
To mun na muka samu cikin Qur'ani, Sheikh, za ya cire muna azafa da asar na gudu gudun nan?
A to, ai cire shi shi ya fi komai sauƙi ga wanda ya mai da kansa Qur'ani.
Da Sheikh sha da ana cire muna mu gani don mu karu.
Ka gane? Ba ganin ma kaɗai ba, za a iya rubuta ce wuri kaza, wuri kaza. Abin da nake so ka gane.
Na ma ji Sheikh. Sheikh Dangungu, bari za ki kira shi. Na'am Sheikh, ana ji na?
Ana ji na zo.
Ina jin Sheikh. Na'am Sheikh, na ce Shi a domin mu karu shi a tafarin sai ka a tafarin kawai.
Yawo.
Shi mu za ka nuna muna inda aka ce a yi sallah a raka huɗu a zafarin ka misali a Qur'ani shi kadai?
Ai Qur'ani ne ko zan nuna maka shi, amma sai in an nutsu da ni.
To muna ce. Ina jin Sheikh. Na nasu. Allah akbar. Sheikh ya ce in na nasu, to na nasu, zan sake kiran shi.
Malam Zirƙe dai ya gudu. Wannan wanda kuka ji ana magana a kansa ko da shi, shine shugaban 'yan Kala Kato ko 'yan Tatsine ko 'yan Ƙur'ani zalla na Afirka duka. Shine Malam Usman Ɗangungu Kaduna. An ce ya kawo inda Ƙur'ani ya faɗi adadin raka'o'in salloli. Shi mai yi masa tambaya adadin raka'o'in salloli yake tambayarsa, shi kuma sai ya tafi sunayen salloli. To ko a sunayen sallolin sai ta kwafsawa, domin ya ce sallar azahar wai Ƙur'ani ya faɗe ta, babu sunan sallar azahar tun daga Fatiha zuwa Nas. Ƙarya yake, tare da dukkan girmamawa. Sai ce a Suratul Nuri wai aka faɗi sunan sallar azahar. Babu wani sunan sallar azahar a Suratul Nuri. Abin da yake so ya kawo, ya ayyuhal ladhina amanu liyasta'dhinkum alladhina malakat aymanukum wal ladhina lam yablughul hulma minkum thalatha marrat min qabli salatil Fajri wa hina tad'una thiyabakum min adh-dhahira, tad'una thiyabakum min adh-dhahira. Saboda shi ma ya san in aka haɗin hakan gaskiya yake neman shiriya, Allah yana nuna maka. Mutanen nan yau hisabin mutane ƴan uwansu ba suke tsoro, suke guduwa. Ba bulala ko hararka ba za a yi ba, zo kawai abin da ka yadda da shi, kai imani da shi, ka faɗa, amma suke ta zille-zille. To ina ga in an je lahira kana gaskiya. Wa kadhalika nufassilu al-ayati wa litastabina sabilul mujrimi. Allah ya ce haka muke bayanin ayoyi dalla dalla dan tafarkin mabarnata ya fito a gane shi. Babu hanyar da ake gane gaskiya da ƙarya sama da hanyar a zauna a tattauna. Shi yasa ka karanta Qur'ani, duk inda Yahudawa suka ja da Annabi sai Allah ya ce ku zo a tattauna. Kullu da'ami kana hillan li bani Isra'il illa ma harrama Isra'ilu ala nafsihi min qabli an tunazzala at-taura. Sai Allah ya ce qul fa'atu bit-taurati fatluha in kuntum sadiqin. Qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin. Qul fa'atu bi kitabikum in kuntum sadiqin. To da haka hanyar da ake gane gaskiya ga duk wanda ya take ta ya shirya mata shine a zo a yi mai a zauna a tattauna, faɗi naka in faɗi nawa, sai a bar masu hankali su yi mai su hukunci. Amma mutane sun samu wani waje sun keɓe kansu, sun yaudari mutane, sun ha'ince su, saboda a nan ba za a yi musu tambaya su amsa ba. A nan duk wanda suka tara sun san wanda bai isa ba ne su faɗa ya faɗa, saboda ƙila shubhar da suke ɗauke da ita shi bayi da amsarta. To amma a ce da kai ka zo ka faɗi hujjarka ka kasa, a madadin ka zo ma don ka bayyanar da ita ko ka ƙara samun mabiya, amma kai ta guje-guje. Sai dai ka zauna a ɗaki a kafa ma kyamara kai ta zuba, kai ta ƙarya, kai ta sharri, kai ta zagin mutane. Da haka addini zai yiwu? Ba zai yiwu ba, ba zai yiwu ba. Malam Fu'adu, Dr. Fu'ad, Allah ya saka masa da alkhairi, mai Kibla FM. Allah ya yi amfani da shi wajen wannan jihadi, ba ƙaramin gudunmawa da rawa ya taka ba. Haka ya rage wa duk wanda yake da rabon shirya sai ya gane. Kuma mutum ya dage da yi wa kansa da kansa addu'a, Allah ya nuna masa gaskiya kuma ya bashi ikon bi. Domin wani lokaci ba wai gaskiyar ta bayyana ba, sai gaskiyar ta bayyana amma ka kasa bi. In ya zama zuciyarka akwai dauɗa, daman ba gaskiyar kake so ba. Shine Allah ya ce sa'asrifu an ayati allazina yatakabbaruna fil ardi bighairi alhaq wa in yaraw kulla ayatin la yu'minu biha wa in yaraw sabila ar-rushdi la yattakhidhuhu sabila wa in yaraw sabila al-ghayyi yattakhidhuhu sabila dhalika bi annahum kadzabu bi ayatina wa kanu anha ghafilin. Allah ya ce da sannu zan kawar daga ayoyina waɗanda suke girman kai a ban ƙasa ba tare da gaskiya ba, ba su da gaskiya sai dai girman kai, sai cika baki, sai ruba. Ina Allah ya ce wa in yarau kulla ayatin la yu'minu biha, in kowace aya za su gani ba za su yadda ba. Wa in yarau sabilar rushdi, in sun ga hanyar shiryan ma la yattakhidhuhu sabila, ba za su riƙe ta a matsayin hanya ba. Wa in yarau sabilal ghayyi, amma in suka ga hanyar bata yattakhidhuhu sabilan, ita za su riƙa. Allah ce zalika bi annahum kazzabu bi ayatina. Me ya ja musu haka? Dauda zuciyarsu, ba gaskiyar suke so ba. Duk wanda yake son gaskiya Allah zai rinka nuna irin waɗannan abubuwan lokaci bayan lokaci dan me rabon shiriya ya shiru. Sai mu dage mu rinka yi wa kanmu da kanmu addu'o'i, Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon manta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisantata, ka ba mu ikon janye mata. Amma ko shakka babu ‘yan ƙalaƙato sun yi babban abin kunya. Abin kunya ya ƙare muku, ba babba, ba matsakaici, ba yaro. Ko ‘yan ɗariƙa duk da raunin hujjojinsu, amma sukan yi kankabba wani lokaci su ce a zo a yi mai, a zauna. Domin kankan ba ce, kasada ce, ɗebo ruwa a kwando. Baka shirya baka ce a ji. Kun sake jin maganar mai raƙumi? Kun sake jin maganar mai hankaka?
Mai hankaka dan ya zille ta yayi su waliyai ba sa iya muƙabala. Yace da an zo kawai jazaba ce take ɗiban su, sai hujjojin su ɓace. To kaga dai ko ba komai ya zille ai. Tuni kaga zakara ya bashi sa'a. To tunda ya ce maka shi da an zo hujjojin ma jazaba ce za ta ɗauke shi ba zai iya ba, to ai kaga kar ka ɓata kanka lokaci. To shi wannan ya ƙi ya fito ba zai iya ba, amma ya kama can ya kama can. Yanzu dai gashi an ga babbar girma ya faɗi, raƙumi ya shanye ruwan 'yan tsaki. Wai in an natsu da shi zai ba da hujjar, kuma sai kirif ya kashe waya. Natsuwa kenan, ya cika wandonsa da iska. Wallahi tafarkin sunna shine tafarkin shari'a. Tafarkin sunnar manzo Allah shine tafarkin shari'a. Tafarkin da ya dace da hankali da tunani da kuma uwa uba nassi. Duk abin da ahli sunna suka ce maka gashi ga ayarsa, gashi ga hadisinsa, gashi ga maganan magabata. Amma wani labari da nake samu, yan ɗariƙa sun yi ƙwarya-ƙwaryen kwamiti, suka ce to a je a gwada mai raƙumi a gani, a yi masa rahazal kan a zo, saboda in an zo shura kwamitin akwai 'yan izala, to bari a gani zai iya. Da kansu suka ce wallahi ba zai iya ba. Suka ce wallahi ba zai iya ba, a gaban mu ma mu mutanensa bai iya ba, bare ya zo gaban 'yan izala, wallahi ba zai iya ba. Da haka a rufa a rufa, 'yar malam ta yi cikin shege. Kun sake jin an ɗaga maganar? Daman wancan ya ce daman ba za su iya ba, ai shi sufi baya muƙabala, ai shi sufi da an fito da dalilan sai ma'aiki ya bayyana sai jazaba. Ƙarya ne, shedan ne zai bayyana. Ba inda annabi zai bayyana ya batar da hujjar wani, sai dai ma ya ƙara hujja. Alam ati biha bayda naqiya. Yanzu dan Allah duk bayan wannan hujjojin wai kana buƙatar sai an ce maka ina ne addinin ka na gaskiya yake? Ina ne zaka bauta wa Allah da hujja da dalili? Manzo Allah ce, Allah ya ce da shi ka ce qul hadhihi sabili, wannan ni shine tafarki na, ad'u ila Allah, da nake kiran mutane zuwa ga Allah, ala basira, akan hujja, ala basira, akan hujja, ana ni wa man ittaba'ani, da duk wanda yake bi na. Ma'ana duk wanda yake bin manzo Allah baya tsoron me a ce kawo dalilin ka, saboda yana da shi. Ba abin ahli sunna bashin hujja. To Allah ka zaunar da mu lafiya. Shugabanni, dan ku ceci al'ummarku, dan ku sauke nauyin da Allah ya dora muku. Duk inda aka samu tankiya da cacan baki ta addini, a zo a zauna, ba faɗa. Mai abin faɗa faɗa baya faɗa, sai dai ya faɗa. Da an yi haka an gama. Da an yi haka an gama. Allah ka nuna mana gaskiya ka ba mu ikon binta, ka nuna mana ƙarya ka ba mu ikon nisanta ta. Allah ka ceci masu raunin imani cikin al'ummar mu. Akwai abubuwa marasa daɗi da suka ga faru a wannan gari wanda yana buƙatar mu mai da hankali wajen addu'a da jajantawa. Abu na farko, wani bawan Allah ladani da aka yanka a unguwar Hotoro. Allah maɗaukin sarki ya karɓi shahadarsa. Allah ya yafe masa. Allah ya kare mana irin wannan mugun ji da mugun gani a cikin al'umma. Akwai mutanen Gwarzo, Lakwaya, mazaɓan Lakwaya ko, wanda aka far musu, ina jin a daren Lahadi, aka kama waɗansu, duk da waɗansu sun kuɓuta, kuma aka tafi musu da shanu, kusan shanu 40, kamar yadda kafafen watsa labarai suka faɗa. Allah Maɗaukakin sarki ka kare faruwar irin wannan. Allah ka dawwamar mana da zaman lafiya a wannan gari da dukkan sauran garuruwan musulmi. Waɗannan ayyukan ta'addanci Allah ba za mu iya ba. Ba wanda zai iya sai kai. Allah ka iya mana. Allah ka kame hannun dukkan wani mugu daga cutar da al'ummar musulmi. Allah ka ba mu lafiya, ka ba mu zama lafiya. Shugabanninmu Allah ka sanya musu kishi da tausayi, kuma ka ba su dabarun aiki waɗanda za su yi don al'umma su samu lafiya da zaman lafiya. Jami'an tsaronmu Allah maɗaukin sarki ka dafa musu, ka taimaka musu, ka tsarkake zukatansu, ka ba su damar su yi aiki tsakaninsu da kai. Allah Maɗaukakin sarki ka wanzar mana da zaman lafiya a jihar Kano Allah madaukakin sarki ka yaye mana dukkan kuncin rayuwa. Allah ka raya mu da imani, ka kashe mu da imani, ka tashe mu da imani dan rahamarka. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum.